Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro. Kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 28 mun sai ne inda Al'amin ya shiga hanyar zuwa Abuja wurin yayan shi. Yana isowa tasha ya kira yayan shi ya tambaye sa ko sun yi magana da Salim. Yayan shi ya ce ba su yi magana ba, amma ya ce masa ya shiga mota kawai, ya san idan Salim ya zo ya ga miss call ɗin shi zai kira shi. Mubina da mutumin suna isowa gidan suka yi sallama. Mai gadi ya fito, suka tambaye shi Salim, ya ce musu baya gida, sai madam ɗinsa ne a gida. Sa'adat ta ji muryar mutane a waje sai ta fito, sai Mubina ta hango ta, sai ta bar wurin da guduwa tana kuka.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani inda
Sa'adar kuma ta saya tana kallon su. Mai gadin ya tambaye ta ko ta san su? A'a, ta amsa. Mutumin ya sami Mubinat da guduwa sai suka tafi. Har gari ya waye sosai, Salim ya gaji da jiran Mubinat. Sai ya hango kamar an rufe ƙofar gidan. Sai ya ɗauka wayarsa ya kira Almustapha. Assalamu alaikum, Almustapha ya yi sallama. Wa min alaikum salam, ya amsa. Aboki, akwai damuwa babba, ban san mafita ba. Mubina ta kama ni da Sa'adat tana ƙoƙarin sumbata ta. Almustapha ya ce, ya ka yarda Sa'adat ta samu zuwa wurinka har ta sumbace ka? Yanzu abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙari ka samu haɗuwa da Mubinat, ka fahimtar da ita, kuma dole ne sai ka zaɓa ɗaya daga cikinsu, wadda kake so, Mubinat ko Sa'adat. Idan Mubinat kake so, dole ne sai ka ƙyale Sa'adat. Idan kuma Sa'adat kake so, dole sai ka ƙyale Mubinat. Salim ya ce, aboki, na fi son Mubinat domin mace ce wadda tana so na ba don komai ba. Aboki, abin da za ka yi shine ka zaɓa ɗaya daga cikinsu. Ni a ganina Sa'adat ta fi son ka domin za ta iya yin komai a kanka, ko da za ta rasa rayuwanta ne. Kai dai tunda ka yi alkawari da Mubinat, ka yi ƙoƙari ka cika alkawarinta domin kar ka saɓa. Idan ka saɓa, shi ma laifi ne. Salim ya ce, aboki, wallahi a ƙofar gidanta na kwana domin mu haɗu, kuma ban samu mun haɗu ba. No wanda shi yasa ina kiran ka baka ɗauka ba. Layin da kake kiran da shi ban san ma inda na aje wayan ba. Ka san hankali na ba a kwance ba. Aboki, ka taya ni da addu'a. Almustapha ya ce, aboki, zan taya ka da addu'a. Amma ka sani Al'amin yana hanyar zuwa wuri na kuwa? A'a, ya ce. Almustapha ya ci gaba da cewa, ka je gida ka yi wanka, insha Allahu za ku haɗu. Ka bari sai hankalinta ya kwanta kamin ka same ta. Salim ya ce, to shikenan aboki. Salim ya tashi ya tafi. Mubina tana isowa sai ta ga Salim baya ƙofar gida. Ta shiga sai ta sake kulle kanta. Wanda ta bashi kuɗi ya sayo mata gida, ya yi sallama ya buga ƙofa, ya ji shiru sai ya kira ta ta waya, sannan ta zo ta buɗe masa ya shiga. Suka shiga falo. Mubina ta ce, malam, ka gan abin da nake ce ma ko? Alkawari muka yi da shi cewa ba zai sake yin budurwa ba sai ni, ba zai auri kowa ba sai ni. Mace na gani a gidansa ta kwana ba tare da iyaye yake ba, ko da za a ce ‘yar uwarsa ce, ai sai a hankali. Mutumin ya ce, yanzu na fahimta, yanzu me kike so a yi? Abin da nake so a yi shine ka siya wannan gida ko kuma ka nema wadda zai siya. Ni zan bar wannan gari da zama duk da kasuwanci na. Idan baka da kuɗi zan bar maka gidan a hannunka, idan ka sayar sai ka tura min kuɗin account ɗina na banki. Mubina ta fara haɗa kayanta tana saka cikin motanta. Mutumin yana taya ta. Bayan da Salim ya iso gida, mai gadin ya sanar da shi an zo neman sa, da yake baya cikin hankalinsa ya ce to. Yana shiga cikin ɗaki sai ya hango Sa'adat tana nafila, tana addu'a, Allah ya sa Salim ya ƙyale waccan da ya mata alkawari ya aure ni.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta.
Salim ya kalle ta ya shiga cikin ɗaki. Sa'adat ba ta sani ba. Ya je ya kwanta, ya sake kiran Mubinat ta waya. Mubinat ba ta ɗauka ba, sai ya fito falo ya zauna kusa da Sa'adat. Sa'adat ta firgita, sannu da zuwa, ta gaishe shi. Bai amsa ba, hawaye na zuba daga idanuwansa. Sa'adat ta ɗauki hannunta za ta share masa, sai ya buge hannunta. Ya kusan minti 5 bai yi magana ba. Sa'adat ta tashi ta kai masa ruwa zuwa bayi, ta ce ya tashi ya je ya wanka. Salim ya sake maso kusa da ita ya ce, Sa'adat, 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 sau nawa na kira sunanki? Ta yi shiru. Ya ci gaba da ce, yanzu abin da kike shiri kenan? Baki yarda da Allah ba ne? Ko baki yarda Allah yana yin abinsa a duk lokacin da yake so ba? Me yasa kina so ki dinga gani cikin damuwa? Me yasa kina so ki dinga zamo min sanadiyar shiga ta damuwa? Ki tuna tun lokacin da muke kauye, irin wahalan da na shiga da bakin ciki, na rasa mahaifina. Ba zan ce sanadiyarki na rasa shi ba, domin komai yana faruwa ne da ikon Allah. Kin saɓa min alkawari, kina so ki sani dole in saɓa wani alkawarin da na ɗauka ma wata. Sa'adat ta kama kuka tana cewa, wallahi Salim, ni ba zan saka ka cikin damuwa ba. Tana ƙoƙarin riƙe hannunsa, sai ya buge hannunta ya shiga cikin ɗaki ya ɗauka kuɗin da ya yi mata alkawari ya jefa mata a kanta. Sannan ya durkusa a gabanta ya ce, Sa'adat, don Allah ki taimaka min ki tafi wurin su mahaifinki, ki ce musu na yafe miki, domin ni ba zan samu zuwa ba sai ran da na ga na faranta wa Mubinat, sannan na cika mata alkawarinta. Ya riƙe hannunta ya sa kuɗin a jakanta ya ja ta zuwa ƙofar gidansa ya ce, don Allah kar ki sake zuwa wurina. Sa'adat ta zauna tana kuka, ta ki tafiya har Salim ya yi wanka ya fita. Kamin ya fita ya shaidawa mai gadinsa kar ya yarda ya buɗe mata gidan ta shiga. Salim ya isa shago sai ya yi wa ma'aikatansa bayani yadda za su kula da shagon, sai ya shiga hanyar zuwa gidansu Mubinat. Bayan Mubinat sun kammala sa kaya a mota wadda take buƙata, sai ta ce wa mutumin, sai mutumin ya ce, kamin ki tafi ki zauna da kyau ki yi tunani akan matakin da za ki ɗauka. Zan ba ki lokaci kamin in ba ki kuɗin gidan. Mubina ta ce, kawai ka tura min kuɗin. Cikin ƙaramin lokaci Mubina ta ji kuɗinta a akaunt ɗinta, sai ta fara nuna masa abubuwan da za ta zo ta ɗauka. Suka fita da mutumin ya rufe gidan. Salim kuma yana isowa sai ya ga ƙofar gidan kamar an rufe ta. Salim yana isowa sai ya ga ƙofar gidan a rufe. Ya sake kiranta da wata numban da bata sani ba. Ta ɗauka tana jin muryar shi sai ta kashe wayar. Salim ya shiga cikin damuwa. Haka shi ma Sanusi ya gaji da neman su Sa'adat da Salim. Ya sha albashin sai ya haɗa su kamar yadda ya gansu idan ba su yi aure ba. Duk inda ya je sai ya nuna hoton Salim ko Sa'adat. Ya sami wani mutum ya nuna masa, sai mutumin ya ce masa ya taɓa ganin Sa'adat. Sai mutumin ya kai shi wurin da ya taɓa ganinta. Ya kai shi wani gidan abinci. Sanusi ya nuna musu hoton Sa'adat, suka ce masa sun santa, amma sai ya faɗa dalilin da yasa yana neman ta. Sanusi ya juya ya wa mutumin kyauta, sannan ya samu zama ya ce, so nake inganta, ba sata ta yi ba, ba wani abu ta yi ba, so nake inganta in ba ta haƙuri. Sai ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan abincin sai ta tuna da abin da Sa'adat ta gaya mata game da rayuwanta, ta kuma gaya mata abin da ya sa ta fita daga gida. Sauran mutanen suka kori Sanusi, sannan ɗaya ta biyo shi ta sanar da shi inda Sa'adat take bayan barinta wurin.
Tun a farko zuciya kai.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 30.
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayya.